Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu a tashoshinmu na YouTube, barkanmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku. Insha Allahu a yau za mu diba yadda ake maido da account na Facebook. Ya Allah ko an sace maka shi ko kuma ya kasance dai ka manta password ɗinka. To, kafin mu kai ga shiga cikin shirye-shiryen namu, da Allah idan wannan shine zuwanka tasharmu na farko, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi subscribing namu, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To, abu na farko da za mu yi shine za mu je wato ya kasance ko dai Facebook Lite ko kuma mu shiga ta browser. Amma dai yanzu abin da yadda za mu a yadda za mu tafiyar da al'amarin namu, za mu shiga ne ta wato Facebook Lite. Kun ga ga Facebook Lite ɗinmu nan, bari mu shiga. To, idan ka shiga Facebook Lite ɗinka ta nuna ma haka, to farko in dai ka manta password ɗinka ko kuma ya sace ma account ɗinka, to abin da za ka yi a nan shine na farko, idan ka tashi sai ka danna forget password. Bari mu danna forget password. To, kun ga ta sa find your account, enter your phone number to continue. To amma a nan abin da za ka yi, idan kana so, idan number wayarka baka riƙe ta ba, to kun ga idan muka yo ƙasa a nan gun za ku ga inda aka sanya search by your email or name instead, ko kuma email ɗinka ma ya kasance ita ma dai baka da tabbacin ka riƙe ta, nan ma za ka iya amfani da wato suna, ma'ana username ɗin da kake aiki da shi. To amma mu yanzu bari mu yi amfani da abun nan ɗinmu, da number wayarmu. To, bari mu sa number wayar farko. To, kun ga mun sa number waya. To a nan za mu ga za ta gano mana account ɗin namu ne. Bari mu danna search. To, kun ga account ɗin da ta nuna ƙwara biyu ne wanda yake a kai. To abin da za ka yi a nan gun shine sai ka zaɓi account ɗin da ka manta password ɗin da shi. Misali, yanzu misali bari in danna na biyu kenan. Idan na yo ƙasa in danna account username ɗina na biyu. To, kun ga na danna na biyu. To kun ga yanzu a nan idan can already a lokacin da kake ƙoƙarin buɗe shi Facebook ɗin, idan ka saka number wayanka to za su aiko ma da saƙo ta number wayarka. Idan ma can ka yi verifying ɗin email ɗinka, to a nan ma dai kana da dama choice, kana da zaɓi guda biyu: ko dai su aiko ma da code ɗinka ta number waya, ko kuma su aiko ma da code ɗinka ta email address. To amma kun gani ni nan email ta number waya zan amfani da shi saboda ya fi sauƙi, wanda kai tsaye za ka gan shi. Shi ko kun ga email address sai ka je ka yi signing sannan ka buɗe sannan za ka ga code ɗin. To shine daga nan ƙasa za ku ga sun sa continue, sun sa enter password to login in, sun sa not you. To mu continue za mu shiga. Bari mu danna continue tukunna. To, kun gani sun aiko min da Facebook password ɗina. To a nan sai in saka password ɗina. Ai sun aiko min da already, za su aiko ma da code ne, kun gane? Idan suka aiko ma da code, idan layin ne a jiki kake aiki da shi, to automatically za su generate, za su saka maka code ɗin, su yi generating ɗin shi kenan. Maimakon su ce maka ka saka code ɗin da suka turo ma, kawai za su yi maka automatically, ka gane, za su yi maka automatically generation ne. Idan suka yi maku wannan, to already kawai kai tsaye za su kawo ku ga Canza sabuwar password. To, kun ga dai nan ga sabuwar password ɗinmu. To, a nan sai mu saka password ɗinmu. Idan muka saka password ɗinmu, sannan idan muna so mu yi amfani da ya kasance waɗanda suka yi hacking ɗin Facebook ɗinmu, ko kuma dai ya kasance dai password ɗita ce na manta. To, idan ina so duka in yi logging out duka waɗannan device ɗin da suka shiga, da aka yi login da su, to kun ga a nan ƙasa za ku ga inda aka sa "log out of other device", sai ku yi clicking ɗin shi, kun gani. To, idan kun gama, shi kenan. Bayan mun gama komi da bayan kun gama sa password ɗin, sai ku danna password change ɗin nan. A nan kun ga a nan an sa muku change password. To, kuna gama sa sabuwar password ɗinku shi, sai ku danna change password. Shi kenan, password ɗinku ta riga ta canzu. Ko kuma kun yi recovering ɗin email, ai kun yi recovering ɗin password, Facebook password ɗinku. To, insha Allahu wannan shine ƙarshen shirinmu da za mu gabatar muku a yau. Mun gode. Da fatan wannan shirye, wato wannan shirin namu ya ƙayatar da ku.